Duk wanda bai alwala irin wannan sai ya saurara. Shine asalin alulan Annabi Muhammadu, kuma daga khalifansa Sayyidina Usman ibn Affan. Na farko da aka ruwan ya zuba hannunsa, ya wanke hannu so uku, ya wanke, ya sake wankewa, ya sake wankewa. Amma anan malamai sun bambanta wankin hannu. Wankin hannu so uku ɗin nan, akwai wani wankin so uku, shine in mutum ya tashi a bacci ana son ya wanke hannunsa so uku. To idan zai yi alwala, shin wannan ukun alwalan ya isa masa? Malamai suka ce ya wanke uku na tashin bacci, sannan ya sake wanke uku na alwala. Wancan ya yi shi a matsayin sunna, wannan kuma ya yi shi a matsayin wankewa. To amma ala ayi halin, kawai in ya alwalan ya wadatar, ko da bai wancan ba. Dama ai sunna ne wanda yake mustahabi. Allah ya taimake mu. Summa tamadmada, sannan sai na Uthman sai kukkura baki, ya saka ruwa a bakin shi, kukkura, ya kukkura, ya girgije tukun ya watsar. Ko mu kuma tamadmada namu kaga ai ya goggoga yatsu ne namu ko? Amma mun ce wannan goggoga yatsun ma babu laifi, amma asalin kukkuran baki kawai ruwa da asa kukkur azubar, kukkur azubar. Wastan shaka, ya ebi ruwa ya shaka, wastan sara, ya face shi ma so uku ne. Summa ghasala wajhahu salasa marrat, sannan sai ya ɗabi ruwan ya wanke fuskarsa. Shi kuma wanke fuska a alula ana son har makwarkwadin gashinka nan duka, manabitu sha'ar nan haka, nan haka, nan haka, nan haka, duka gefen gashinka duka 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 zaka tafiyar da su, har kuma ya zo haɓanka. Kar kuma ka ce to ka biyo gefen gashi kai haka, a'a, haka zaka tafi da shi, haka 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 har gindin kunnanka, haka har gindin kunnanka, haka sai ka wanke shi. Shine wanke fuska. Kaga mutum ya wanke ga baki ɗaya kenan. Allah ya taimake mu. To shi ba mutum zai wanke shi so uku kamar yadda Sayyidina Usman yi. Summa gasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi, sannan ya wanke hannunsa har nan kusassara, ya wanke shi so uku. Ya wanke hannunsa na dama ma na hagu ma so uku. Summa masaha bi ra'sihi, sai ya shafa kansa, ya shafa haka ya dawo da shi. Summa gasala rijlahu al-yumna ila al-kabaini, sai ya ebi ruwa ya wanke kafansa na dama zuwa wuyan hannu salasa marratin, har so uku. Summa lisura misla zalika, sannan haka ya wanke haguma, ya mata wannan wankin so uku ita ma. Summa kala, sai to ga asalin saƙon, sai ya ce ra'aitu Rasulallahi tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Yace yanda kuka ga na shimfiɗa alulan nan, haka na ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a aikace. Kaga wannan hadisi ne musalsali, ya yi shi ne a aikace, sannan ya nuna musu yanda manzon Allah ya ce haka annabi. To anan mun yi magana, shi wanke hannu duk wajen da aka ce farilla, kaman fuska, kaman hannu, kaman kafa. In ka ji an ce ka wanke hannayenka sau uku, wankewa na farko farilla ne, na biyu sunna ne, na uku mustahabbi ne. Na farko yadda ke zama farilla shine da za ka wanke fuskarka a wankewan farko ya zama yawon kutas, to ko da baka yi sunnan ba alulanka yana nan. Amma da za ka ibi ruwa ka wanke haka, ka sake ba ka wanke haka, ka sake ba ka wanke haka, amma ya zama nan da nan ka bar luma, har yanzu kana wankewa na ɗaya ne. An fahimci ma'anan wanke fuska ko wanke hannu. Ko ka ibi ruwa da ka wanke hannu sai ka wanke haka, ka sake ba ka wanke haka, ka sake ba ka wanke haka, sannan nan yana nan yana jiran ruwa, har yanzu fa ka wanke ɗaya ne, kana wankewa na farilla. To mai wanki na farilla shine wanda yake wanki na gamewa, ya zuba haka ya wanke hannu ya wanku. To kaga wannan kayi farillan ka gaba ɗaya a hannu, wankewa na farko. In ka sake kayi mai sunna, in ka sake kayi mustahabbi, abinda ake so kenan. Saka wayannan su ne abinda za mu fahimta akan wanke hannu da wanke fuska da wanke kafafu. Idan mutum ya yi wa'innan yayi. To amma a yanzu lokacin da ake amfani da shekawa, mutumin da zai zo a kunna famfo kawai ya sa hannun shi kawai ya yi haka haka, ya sa kafan shi ya haka haka, kaga babu bukatan ya ƙirga. Amma ja'izi ne, ba za ka ce wannan bai alwala ba, ja'izi ne. Saka dole da muna bibiya da fiqhun nawazil, irin abubuwan da suke faruwa na zamani, kamar yadda misali wankan janaba ga yadda da ake a tsarin musulunci, amma yanzu shawa ne wani dai shiga kawai yi wanka. Ba za ka ce dole a fito daga shawan, ebo ruwa a buta ko ebo ruwa a bokati, kwara a kanka, kwara a kaza, ai ba lallai bane yayi wannan. Saka to wannan ma tsarin alula haka yake. Allah ya taimake mu.